Amma da wai taron mako da ake yi fa da lokacin da wancan mutumin da ya zo yake cewa wai an harbe shi a ido, wai ƙwayar idon ta cire, wai ya ba ku gani ba sun saka. Na ga wani ya ce, kai malam, ina girmama ka, amma due respect malam, wannan magana da ka faɗa ya kamata a duba. Ya gani? Wai sai ga wai mutum wai an kira shi, wai ya tafi taro, wai 'yan Shi'a sun haɗa wai taron haɗin kai. Saboda ba ubanka ake zagi ba, saboda ba uwarka ake zagi ba, ɗan iska shege mara mutunci. Faɗa min kaf ƙasan nan malamin da za a kira uwar shi a zage ta, a kira uban shi a zage shi. Wanda suka kira uwar shi suka zage ta, suka kira uban shi suka zage shi, gobe su kira shi sai an zo a haɗa kai kuma ka gan shi a gurin. Kwanan nan na ga wata jiha daga cikin jihohin nan namu, ba zan ayyana jihar ba dai a yanzu, amma wanda abin ya shafa su ji tsoron Allah. Wai za a kafa hizba, za a gayyato har da 'yan Shi'a a cikin hizba ɗin. Wallahi kuma wallahi wanda na ga yana bayani yana cewa wai za a gayyato har da 'yan Shi'a. To kuma jihar har da 'yan ƙalaƙato akwai a jihar. To ba mu sani ba har da 'yan ƙalaƙato duk za a dako aikin hizba. Wallahu a'lam. In ka tambaye mu mai dalilin da yasa, ai kowace jiha in aka ce akwai maganar shari'a da hizba, za ka samu akwai 'yan izala, akwai 'yan ɗariƙa ko? Me yasa ba ma yin magana akan 'yan ɗariƙa, za mu yi magana akan 'yan Shi'a? Ko da a ce sufaye suna da kurakure, to ku fahimci akwai usul guda ɗaya da haɗa mu da su. Shine shika-shikan musuluncin da muka yarda da shi guda biyar, rukunnan imanin mu guda shida nasu ne. Sannan littattafan fiƙihu da na hadisi namu nasu ne. Amma su Shi'a tamaman ba haka ba ne. Saboda haka yanzu jihar da abin ya shafa da waɗanda kuma akwai ahlus sunna su ji tsoron Allah. Ni dai ban san wata shari'a ba da za a yi ta Allah a doron ƙasa. In ɗan Shi'a ya zo ya shiga burtu an ɗauke shi a matsayin ɗan hizba, wannan daban. Amma a gwamnatance ku ce za ku yi shari'a, za ku kafa hizba, kuma wai za ku yi inviting ɗin 'yan Shi'a a ciki, wallahi wannan ba gaskiya ba ne. Ba ku shirya gaskiya ba. In a siyasance a 'yan Shi'a sun ba ku ƙuri'a ko sun goya muku baya, ba za a hana ku saka masa ba, saboda a hanyoyin sakamako suna da yawa ko? Wayanda ma ba musulmi ba suna yin zaɓe a ƙasa, kuma ana saka masu gwargwadon gudunmuwar da suka yi mai. Amma matsala ta addini a batta ta addini, saboda siyasa kada a lalata ta. Ita ce maganan gaskiya, don ba za mu ƙi faɗa ba. Saboda haka yanzu su waɗanda abin ya shafa sun san me nake faɗa, sun gane. Shi yasa daga cikin waɗanda suke ɓata addini akwai 'yan siyasan nan, wasu daga cikinsu sanda buƙatar su za ta biya, wallahi ba su damu addini ya rushe ba. In ba ka ba, ya za ka je ka ɗauko ɗan Shi'a? A to ba gara ɓannar da waɗanda za a je kansu ba suke da shi ɓannar da yake? Eh? Ko kuwa? Eh? Sojojin bakan ko? To. Ka gani? Eh? Ka gani? Wadda mutanenmu da suke cewa wai kada a yi magana akan siyasa a yi shiru, a kai dai kai za ka yi shiru. Mu kan ba za mu yi shiru ba. Tunda ni ba yaronka ba ne, ba zamanka nake yi ba, ina ruwana da kai? Wasu sun ce wai da abin da ya faru wai sai mun yi magana mana. Eh? Ka gani? Al-Imam Shafi'i yana faɗa cewa wai wa ma ahadun min, menene? Wa ma ahadun min alsunin nasi saliman walau annahu dhaka an-nabiyul mutahhar. Ya ce ba wani mutum da ya sai kuɓuta daga bakin mutane ko da wannan annabin ne da aka tsarkake. Ya ce fa in kana sikitan yaquluna abkamu, wa in kana mintiqan yaquluna ahdaru. In ka ja baki kai shiru, su ce maka kurma ne kai. Sai a zo ga abu kuna kallo ya kamata ku yi magana, sai a ce kun ƙi magana. Yanzu ba ku gani da zaran abu ya faru sai a ce laifin malamai ne, sun ƙi magana. Eh, Wa in kana min tikan, in kuma ka buɗe baki kayi magana, ya ƙuluna a hadaru, sai ce kuma maganar banza kake. Ya ce fa in kana sawwaman wa bil laili qa'iman, in kuma kana tashi kai azumi da rana, kai sallah da daddare, ya quluna zirriqun yura'i wa yamkuru, su ce maka mayaudari ne kai, wannan sallar da kake ma riya kake yi, ba dan Allah kake ba, ita ma yaudaran mutane kake so kai da ita. To ya zaka yi? Da haka ya ce fala taksha illa Allah jalla jalaluhu, sai ya ce huwal wahidul mannanu, Allahu akbar. Kar ka ji tsoron kowa in ba Allah ba. Shikenan kawai. Abinda ka tasa nan zaka yi, to ina din rabu da surutun mutane. Dan adam, Allah ma bai kuɓuta ba daga dan adam wajen magana, sai yayi surutu, to ai bai kuma kuɓuta. To shine muke wannan magana. Yau in wani ya zo ya yi zaɓe a saka mai, babu laifi, hanyar gwamnati tana da yawa. Amma ku ɗauko abin da yake na addini ne ga wanda bai cancanta ba, ku ce wai su jagorance shi, to ta ina? Mu dai sai dai mun yadda zaman ƙasa ya haɗa mu da su, amma ba zama na addini ba. In kuma ka ce ba haka ma, rigiman mu ta farko da su shine fa usul na addini da namu fa ba faɗi ba ne ba. To ka faɗa min yaushe zan gamsu da ni da su ɗaya ne, bayan a usul na addinin ma ba mu haɗu da su ba? Ita ce ma rigimar farko. Ku waɗannan 'yan siyasan, in ba ku sani ba, muna sanar da ku. Abinda muka yi itikadi da shi a matsayin rukuni na imani da rukuni na musulunci, ba shi ba ne 'yan shi'a suka yi imani da shi. To ba mu haɗu da su a wannan junction ɗin guda 11 ba, to a ina kuke so mu haɗu da su? Ita ce rigimar mu ta farko. Fada ka kun sun yi zaɓe, ku saka musu gwargwadon goyon bayan da suka yi muku a wasu gurare, hanyoyin gwamnati na da yawa. Amma abin da yake na addini a ce ana so kuma sai an siyasantar da shi. Har wani yanzu akwai fa jiha fa da cikin yawace wace na naje, aka zo yan jiha suka yi sakaci, wai dan shi'a daga wata jiha ma fa yake zuwa zai zo jihar tafsiri, wai sai gashi an ɗauko an bashi mataimakin amirul haji a jihar fa, saboda tsabar sakaci.
Lalacewa.
Ka gani? To Allah ya sa mu dace. To shine malam yake cewa a'azama adadan mimman khada'a bit tashayyu fanharafa an dinihi wa sababi bi sababi wadhalika li'anna at-tashayyu'a, saboda shi an ci qad bayana madhhaba ahli al-haqqi mubayanatan lam ya'ud ba'daha qadiran ala inqadhihi yalihi wa makrihi. Yace wa qad bayana madhhaba ahli al-haqqi, dama shi an ci ai ya riga yayi nisa tsakaninsa da mazhaba ta ma'abuta gaskiya, mubayanatan, wani irin nisan da lam ya'ud ba'daha qadiran, nisan da ba zai dawo ba bayan ta yana mai iko ala infazi, akan zartar da hiyalihi, dabararsa, wa makarihi, da kuma mai makircinsa. Falam yastati an yakhda'u illa ulaikal ghariqina, ba za su iya yaudara kowa ba sai waɗanda suka nitse fi zulumatil jahali, a cikin duhun jahilci. Shi yasa ita shi'a da zaran kuka karantar da mutane haɗarinta, to kun gama da su. Yawwa, Awal muntafi'ina, ko waɗanda suke amfana, alladhina ba'u dinahum bidunyahum, wanda duk ya sai da addininsa, duniyarsa, saboda wa wanda ya siyar da lahira sai siyar da addininsa, su lalle kan zaka gan shi yana haɗaka da su, yana da alaƙa da su. Fa akhadhu yuraddiduna, sai suka fara suna maimaita bainal fainati wal ukra, tsakanin wannan lokacin zuwa wani lokaci na daban, sha'aratin rafida, ta ko na rafida. Yanzu wancan mutumin na Abuja, ai na san kun gan shi yanzu yana ta kwashe-kwashe ko? Shi ban taba zuwa kansa ba, ka san ni ban zuwa kan abu sai in na yi shirin rusa abin tukunna. In baka ba na iya ɗaukar lokaci ka gana ta abu ba ruwana da shi, ba ta shi nake ba. Amma ran da na tashi dawowa kan shi, to dawowa kansa nake yi bil haqqi, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Yawa, amma da wai taron mako da ake yi fa, da lokacin da wancan mutumin da ya zo yake cewa wai an harbe shi a ido, wai ƙwayar idon ta cire, wai ya ba ku gani ba sun saka. Na ga wani ya ce, kai malam, ina girmama ka, amma due respect malam, wannan magana da ka faɗa ya kamata a duba. Ya gani? Wai sai ga wani mutum wai an kira shi, wai ya tafi taro, wai yan shi'a sun haɗa wai taron haɗin kai. Saboda ba ubanka ake zagi ba, Saboda ba uwarka ake zagi ba, dan iska shege mara mutunci. Faɗa min kaf ƙasan nan malamin da za a kira uwar shi a zage ta, a kira uban shi a zage shi. Wanda suka kira uwar shi suka zage ta, suka kira uban shi suka zage shi, gobe su kira shi sai an zo a haɗa kai, kuma ka gan shi a gurin. Eh, amma ai ka san sahabbai sun fi ubanka ko? Kuma ka san matan manzon Allah sun fi uwarka ko? Saboda kawai munafunci yayi tsatsa a zuciyar mutane. Mutum yana da aƙida na kallon matar annabi fasika, mujrima, yar bid'a. Abokan annabi guda biyu da suke kwance yana musu wannan kallon, wai gobe sai ya kira taro, wai taron haɗin kai, wai a zo, wai kuma sai ga mutum a gurin. To me za a yi? Ai bai yi wa ai. Shi ya samu wannan ra'ayin da kaga mun tsaya iya ra'ayinmu kenan. Yawwa, shi yasa ko shugaba ko ma mai wata tsiya ne, ba wanda ma zai gangancin cewa wai ya haɗa wani taro da yan shi'a wai ya kira ni. A'a, sai dai in muƙabala ka kira, shikenan zan zo. Amma in ba wannan ka abu, to ina ruwana da su? Su yi harkar su, mu yi harkar mu. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, shikenan kawai. To shine malam ya ce kat taqarrub, kaman taqarrub, neman kusanci baina al-madahibi wal wahdati al-islamiyya wa ghayriha, tsakanin mazhabobi da kuma wai haɗakar musulunci. Wa alima Allah ta'ala annahum kadhibuna, kuma duk masu shirya irin waɗannan tarurrukan Allah ya san ƙarya suke. Wa amma tasawuf, amma shi tasawuf, faqad najaha al-a'da'u, maƙiyakan sun samu nasara fi zar'ihi, wajen shuka shi, sun samu nasarar shaukatan azima, shuka ƙaya babba fi jasadi hadhihi al-umma, cikin wannan jikin wannan al'umma. Ko kun ɗauka cewa mutanen nan bacci suke yi? Na rantse muku da Allah, yadda kake kwana kullum kana tunanin ya zaka samu riba a harkar ka ta duniya, ya zaka yi, wala haka suke kwana suna tunanin addinin nan ta ina za su bullo. Saboda haka ƙungiyoyin nan yanzu duk sun gama karanta su, sun gane cewa su waye suke da haɗari a gurinsu. Kaga mu da muke cewa a zauna lafiya, kar a yi fitina, kar a yi rigima, amma mu muke zuwa a buɗe littafi irin wannan ana karantawa. Wallahi sun fahimci cewa mu ne mafiya haɗari a gurinsu, saboda sun san cewa muke iya dawo da mutane daga hayyacinsu. Eh, shi yasa akwai tsari, za ga duk waɗannan ƙungiyoyin da suka san cewa against musulunci suke, taimakon su daga sama. Akwai wannan tsarin.